Shiga.
Uban wa? Uban waye?
Umma, wanda ya cece ni fa yanzu nan fa na gan shi a nan, Umma.
La ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yarinyar nan ta tabu. Kuma haka abin ya koma miki?
Umma, ne magana sai ki ce min na taɓa, yanzu fa na gan shi ana haba, Umma.
Lalle borin nan namiji ne. Alhaji! Taso ta mu ta same mu. Alhaji!
Ƙofar.
Yes, sir.
Ina wani yaron nan ɗan bulbul ɗin nan da muka bari wanda ke cikin sa, na ga ban gan shi ba.
Yes, sir. Kafin yanzu an san duty ne, su sa da Musa suka sallame shi.
Na ce masajan Musa ya bari sai ƙarfe 2, ni na je na gayo ma iyayen yaron nan nashi. Yaron nan su zo su anshi belin ɗin shi, na ce sai ƙarfe 2 in na zo duty rana a anshe shi. Ga su sajan sun samu alheri. Ha, ha. A ce wai a ba da belin ɗin yaron nan su ce ban zo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An kai ne baka da aiki.
Daga ina kuma me ke tafe da ku?
Ran kai dai daga ƙauyen Mai Gawo muke. Mun zo kan maganar yaron nan Jafar da yake tsare a
Jafar kuma?
Mun ƙwarai ku Jafar ne.
Oga, wannan gayan da ake zargi da sace yarinyar da gidan Alhaji Sale tsohon alƙali.
Ok, to, lafiya lau kenan. To, amma kes ɗin yana hannun Inspector Khalid. Ko da yake? Kofur!
Yes, sir.
Ka je ka gaya ma oga ya yi baƙi.
Okay, sir. Ya ce ga yana zuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan yaro ya ɓaro aiki. Ai ranka ya daɗe, kes ɗin kidnapping ba ƙaramin kes ba ne. To amma abin da za a yi, ranka ya daɗe, duk yadda kuka yi da inspector. Yawwa, gobe sai ku dawo, ni na san yadda za a yi a samu maslaha ko wannan kes.
Shi kenan, alhamdulillah.
In kuka zo gobe, duk yadda za a yi kan wannan kes ɗin za a yi. To amma dai ranka ya daɗe, ya kamata gobe in za a zo, yawwa, a zo da ɗan dai abin da ya kamata dai, yadda dai za a yi samu a kashe abin a yi yadda ya kamata.
To ai dama ranka ya daɗe, ku da asibiti ai tahiya ɗaya ne, ba ta zuwa haka nan a taso.
Wannan gaskiya ne.
Mun san wannan, ranka ya daɗe.
Yawwa, ba a yawwa, kada dai a zo haka.
A'a, Allah Allah.
Yawwa. Yawwa.
Ba a rasawa.
Ba za a rasa yadda za a
Za a iya kan bakin ƙoƙari kuma a bayan ya.
In Allah.
Saboda ranka ya daɗe, na ji daɗi haka yadda kuka yi two in group kuka zo kan wannan kes ɗin. Ranka ya daɗe, duk yadda za a yi, za a yi. Thanksgiving.
Malam Yusuf. Yusuf, kwana biyu.
Ranka ya daɗe, waɗannan su ne baƙinka da suka zo daga ƙauyen Gawo a kan kes ɗin yaron nan, gayan nan na kidnapping. Yawwa, wannan su ne baƙinka, ranka ya daɗe.
Amma abin da nake so da ku, da Allah ku ɗan ƙara har yanzu dai muna akan bincike, saboda kun ga yarinyar tana kwance akan gadon asibiti, kuma muna so ta ɗan ƙara samun sauƙi ne, saboda muna son mu bi komai a hankali.
Allah ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya.
To shi sa muke so mu bi abin a bisa ka'ida.
Wurin kai ɗin yaushe wanda ke kwance gadon asibiti za a jira har sai ya warke sannan a zuwa wannan kes ɗin. Magana ce ta ciwo, wannan kuma magana ce ta wanda ake tsarewa.
Ranka ya wancan karin ma da muka ba ku rinka mu yawo da hankali.
Shut up! Baka sa ina kake ba, na police station kake.
Dakata Abdul. Ranka ya daɗe. Ni yaron nan a hannuna ya tashi. Tun yana ƙarami. Saboda haka na san abin da zai iya aikatawa. Na kuma san abin da ba zai iya ba. Sai dai ita hukuma idan tana bincike ba a yi mata katsalanda. Ba ma ni da nake matsayin uba a gare shi ba. Duk mutanen ƙauyen nan kowa ya san wannan yaron Jafaru ba zai iya aikata abin da ake tuhumar shi.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Mu ma ba sa muka ya aikata ba. Bincike muke yi, kuma bincike shi zai tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba.
Ɗan ka yaɗe, ni ko ina da wata 'yar shawara.
Na'am, ina jin ka.
Tun da yarinyar na an ce a wani asibitin ƙauye aka same ta. Ina ganin me zai hana a koma wannan asibitin a je gurin likitan, ta ana iya samun wani bayanin daga gare shi. Ɗan ka yaɗe, a dai duba, shawara ce kawai.
Kai, shut up! You are very stupid. Kai za ka koya mamu aiki ne? Ko kai za ka nuna?
Ya isa, ya isa. Mu wakilan al'umma ne. Bai kuma kamata a ce muna fushi da ƙorafin al'umma ba. Malam Yusufa,
Ɗan ka yaɗe.
na gamsu da shawarar da
Insha Allah.
kuma insha Allah ni da kaina zan je tafi asibiti in bincika, zan ga likitan sai in bincika.
Ubangiji Allah taimaka ranka yaɗe.
Yanzu abin da za a yi, ku ba ni lambar ɗaya daga cikin ku. Idan na dawo ko mu kira sai in tuntuɓi ɗaya daga cikin ku sai in ji.
Mun gode. Baba ai sai ka ba da lambar. Ba shi lambar.
Sarkin Dogara.
Na ba ni ba.
Ai lambar kai kamata a baka.
To lahiya lau.
Eh, ka ba su lamba da.
In ba damuwa sai in ba da.
Eh, ka ba da, ka ba su.
Okay.
Waye mai rubuta?
To, muna jin ka.
081.
Ka ce 081 4 2 ko?
1 4 2 6 6 guda biyu.
6 6 8 Sai 4.
8 sai 4. Eh, haka take, ta cika.
Ok. Yawwa, wannan ya cika namba.
To, dan kai dai mun za mu koma. Eh, za mu saurare ka. Eh, Allah da. Eh, sai mun ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na ga sun taho kana ta fara'a. Alade tafiya ta yi nasara.
Alhamdulillah, Saude, tahiya ta yi nasara. Allah ya anshi addu'a.
Alhamdulillah. Me ya faru mai gida?
To kin ga dai dama kamar yadda na gaya miki, za mu tafi da ni da malam liman da sauran wasu mutane. Gaya miki. Can birnin nan muka je muka haɗu da babban 'yan sandan nan. Wai wani ana ce mashi ko Mansifeto Khalid, yaron nan mutumin arziki ne. Saude, nake gaya miki wannan Mansifeto Khalid ɗin ya fi kowane ɗan sanda girma a garin. Dan kin ga wa'annan ma kuɗin ma da na tafi da su, da nake ce maki hukuma sai an tafi da wani abi, wallahi wannan Mansifeto Khalid ɗin hanawa yayi a ba da. Da a ce 'yan sanda kamar wannan Mansifeto suke Saude, da ba wani wanda zai zagi wani jami'in tsaro.
Gaskiya wannan mai sufeto Allah ya saka mashi da alheri.
Dama har yanzu akwai sauran 'yan sanda masu irin wannan hali. Kai mai gida, wannan labari ya yi daɗi. Da ina da hanci da na yi buɗa a yiri yiri.
Sau da kenan yanzu abin da mansifetan nan ya gaya mamu. Sun gama duk wani bincike da sun gano yaron nan dai ba shi da wani laifi. Da yanzu za mu ma taho da shi, ya ce a jira akwai wani ɗan bincike. Amma insha Allahu ya ce nan da jibi mu je mu taho da shi.
To alhamdulillah mai gida, Allah ya kai mu jibi. Kaga mai gida, idan ya dawo jibin ko masu yi mana sherance-sherance da ƙarya kaga sai su ji kunya.
To yanzu kin ga wannan kuɗin, an shi wannan a sami yaro ya mu ce wani. Ni kuma bari in ɗauki wa'annan in tai wajen curo mai nama.
Komai ya sauya, duk mun shiga jinya, ko mun ɗaga murya, ba a jin mu da gaggawa.
Ina mafita? Ina mafita? Ina mafita?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ah, likita barka da aiki.
Yawwa, barka dai.
Barka da aiki, an lafiya?
Yawwa, lafiya Bismillah.
Ya aiki.
Okay, have a seat.
Okay. Bismillah. Likita ya aiki.
Aiki alhamdulillah.
Ya hayaniya ya kuma fama da jama'a.
To, gashi nan muna ta yi.
Masha Allah, Allah ya taimako. Masha Allah. Likita, sunana Inspector Khalid Yahaya.
Masha Allah, Inspector. Barka da zuwa.
Likita, wai da Allah kwana 3 da suka wuce, wane ne ya yi duty, ya yi evening duty a wannan emergency?
Eh, officer, ƙwarai ko kwana 3 da suka wuce ni ke aiki a nan. Saboda dama mukan yi shifting a sati, saboda haka ni gaban wani ke gamawa.
Ok, to alhamdulillah. Likita, akwai wata yarinya ɗiyar Justin Sada, an kwantar da ita nan kwana 3 da suka wuce.
Eh, ƙwarai da gaske. Ni ne ma na attendant ɗinta, saboda haka ni sa waya ma na kira iyayenta suka zo suka tafi da ita. Da yake an bayar da sanarwar ɓatanta a kafafen sada zumunta, to a nan ne na samu lambar wayar iyayenta na kira wasu suka zo suka tafi da ita.
Ok. Likita, to wannan yarinyar an yi yunƙurin garkuwa da ita. Kuma yanzu haka mun kama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yunƙurin garkuwa da ita, wanda muka samu wayarta a hannun shi. Yanzu haka yana tsare a wajenmu.
To amma inspector, a wayarta tana hannun ɗan uwanta wanda ya kawo ta asibiti a ranar.
Ɗan uwanta ba kace ita.
Ƙwarai ko da gaske inspector, wani saurayi ne ya kawo ta fari, yana da ɗan jiki da matsakaicin tsawo.
Likita, ka san wannan?
A'a! Inspector, wannan ai shine saurayin da ya kawo ta. Kuma ni da hannuna na saka mashi wayar a cikin sauran ragowar magungunan da suka rage waɗanda ba a yi amfani da su ba.
Ok, to likita na gode.
To malam.
Na gode, ni zan koma.
Masha Allah.
Amma ya sunan likita?
To, sunana Tijjani Abubakar.
Ok, to ba damuwa. Idan wani abu ya taso wanda ya zan buƙaci in sake dawowa nan, sai dai a ta haƙuri da likita.
Barka da.
Zan sake dawowa insha Allah.
Ba damuwa.
To na gode.
Masha Allah.
Masha Allah, na gode.
Juyayi mun rasa gano kansa ina mafita, kar ka tsaya wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar kai har gagi.
Shi ya kai ta asibiti. Sannan kuma shi ya sai mata kuɗi da shi ya sai mata magani da kuɗi.
Ma da sa hannu game da al'amarin yarinyar nan. To amma Gofar!
Yes, sir.
A ji a to mana shi.
Okay, sir.
Jafar, wai dama ka san Anisa ne?
A'a, ban san ta ba.
Ka taɓa ganin ta?
A'a, ban taɓa ganin ta ba.
Jafar kenan. To me alaƙa ka da ita? Da har ka kai ta asibiti kuma ka sai mata magani.
Kamar da yadda na gaya ma ranka daɗe, wata rana na je gona da yamma, a hanyata ta dawowa.
To kai kuma Jafar, bayan ka kai ta asibiti ba kai tunanin ka sanar da hukuma ba saboda gudun matsala?
Ranka ya daɗe, na ga halin da take ciki ne, ta sha wahala sosai. Shi sanya na ga asibiti ya kamata in fara kai ta. To bayan na kai ta an rubuta min magunguna, sanda zan je in siyo magunguna in dawo sai na tarar ba ta nan.
To, Malam Jafar, mun gama bincike kuma mun gano baka da hannu cikin wannan al'amari. Saboda haka insha Allah gobe za mu ba da belin ɗinka. To, sai dai kuma idan bincike ya nuna za mu ƙara gayyato ka, to za mu neme ka domin ƙarin bayani. Eh, mun yi bincike mun tabbatar da ba shi da laifi. Eh, za mu ba ku belin ɗin shi. Amma yanzu yamma ta yi, DPO ya tashi. Eh, yawwa, to kuma bari sai gobe ko me kenan idan DPO ya dawo ko me kenan sai a ba da. Eh, in Allah ya kai mu kowane lokaci. To a haka da ba damuwa, belin free ne, babu wanda zai karɓi ko sisi. Ok, to ba damuwa. Ba komai, ba komai, na gode. Sai an jima.
Musa.
Sajan.
Yes, sir.
Na yi waya da ɗan uwan yaron nan Jafar. Za su zo su karɓi belin ɗin shi gobe. To zan je hedikwata a gobe. Ko da sun zo bana nan, Sajan, kada a karɓi ko sisin su.
Yes, sir. Insha Allah.
Saboda belin kyauta ne.
Okay, sir.
Sajan, a kiyaye ba.
Yes, sir. Insha Allah.
Da lafiya, sir.
Kar a karɓi ko sisi. Belin kyauta. Shi sarkin gaskiya. Yi wannan aikin namu in baka karɓar 5, 10, ai baka kai labari. Shi yasa cikin inspektocin jihar nan shi ne koma baya. Shi yasa ga nan bai aji komai ba. Amma duk sauran da yake sun san hannunsu, za ka gansu wasu da mota, wasu da gidaje. Shi ko sai wani ɗan tsohon babur, sai ma an tura yake tashi.
To amma oga, baka ganin ko can hedikwatar girmama shi suke yi? Yanzu ba ko sati 3 ba a yi ba suka ƙara mai award na girmamawa.
Raba ni da wannan girman ba ko sisi. Yanzu fa Tun kafin in shiga aikin nan, inspector yake ciki, amma abin da na mallaka bai mallake shi ba.
Amma dai Sorry, sir.
Shut up! Ni za ka gaya min gaskiya, na fi ka sanin aikin nan tun kafin ka shiga ƙasa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ayi haƙuri Sarki Horo, wani aiki na tsaye da ni.
Je ka samu abin hawa. Ka gane Abdulhadi direba, abin da ya sa na kira ka.
Ina jin ka, ina jin ka. Ina jin ka.
Wata harƙalla ce ta taso, amma harƙallar ba ta shafi Alhaji ba, ba ma na buƙatar Alhaji ya sani. Wata ƴar harƙalla ce da ke tsakanina da wani yaro.
Sarki Horo, wannan wace irin harƙalla ce?
Ka gane Abdulhadi, akwai wani yaro da ke tsare a hannun 'yan sanda a police station.
Ina jin ka Sarki Horo.
Shi ne nake so ka yi basada, ka sa manyan kaya, ka ɗauko motar Alhaji. Ka gane?
Na fahimci maganarka.
Ina so ka je ka karɓo mana shi, zan haɗa ka da yarana a cikin taku, ka san hannunka. Abin da nake so da kai, za ka je ne a matsayin ɗan uwansa. Daman na samu labarin cewar jami'an tsaro an yi da su za su ba da belinsa gobe. Shi ne nake so ku yi sammako ku riga 'yan uwansa zuwa ku karɓo mani shi a matsayin ku 'yan uwansa ne. Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Abin da nake so da kai kenan.
Amma sarki, ba ka ganin za a iya samun matsala? Ka san hukuma fa.
Abdulhadi kenan. Kar ka damu. Na san za ka yi tunanin kuɗi, zan baka isassun kuɗi saboda ka san su kansu jami'an tsaron kawai suna yi ne don kuɗi. Ka dai gane?
Ba matsala wani.
Kar ka damu kanka. Abin da dai nake so haƙata ta cimma ruwa, ka yi mun belinci cikin kwanciyar hankali ba tare da kuma kakka je fa ka ruɗe. Idan ka je ka nuna masa cewa kai babban mutum ne. Ka gane? Abin da nake so kenan.
Yanzu na fahimce ka Sarki Horo, kuma wannan aikin ka kaddara kamar an yi an gama ne.
Amma ba nan gizo ke saƙar ba. Abin da nake so da kai, wannan fa aiki ne wanda bai shafi kowa ba, aiki ne nawa na karan kaina.
Haka ne.
Kar ka sake Alhaji ya san da wannan maganar. Ka rufe ta kawai, daga ni sai kai.
Insha Allah za a kiyaye.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Abdulhadi, wannan shine dalilin kiranka a nan.
Sarki Horo. To.
Ina so ka kiyaye.
Insha Allah za a kiyaye.
Yanzu za ka iya tafiya.
Sarki Horo, na gode. Zan koma.
Abdulhadi, kaga ɗan dakata. Abdulhadi, Na san baka san ni ba, to kakkai fatar ka san ni.
Sarki.
Ba na son a samu matsala. Wannan aikin aiki ne mai hatsari, ka kiyaye. Idan aka samu matsala, zan nuna ban ma san da wannan maganar ba. Kana ji na? Ka kiyaye.
To, Allah ya.
Malam, barka ku da zuwa. Su wane ne ku daga kuma ina?
Yallaɓai, mu ne ɗan uwan gayan nan wanda inspector ya ce ta yau shi.
Ok, Jafar kenan, wanda inspector ya sallama shi. Ok. Wai yanzu daga Mai Gawo kuka taho, amma ba dai ƙasa kuka taho ba.
A haba ranka ya daɗe, ya za mu zo ƙasa da mota muka zo, tana nan waje.
Ok, a mota kenan kuka zo, yallaɓai. Ok, ba matsala, lahiya lau kenan. To Alhaji, me wace alaƙa ke tsakaninka da Jafar?
Allah bai. Jafar da ya gani dan kanwata ne. Wa'annan kuma da gani duk yara ne wannan. Ranka ya daɗe. Ni zan je in jira a mota. Umar, a yi duk abin da ya dace.
Ka je ka zo masu da yaron.
Okay, sir.
To kai, ka gane ko? Malam Umar, abin da ke ka san sakamakon yanayin abubuwa na yanayin aikin namu. In baccin namijin ƙoƙarin da muke yi, gaskiya da tuni yaron nan an kai shi sama. To amma bakin gwargwado dai muna bin kes ɗin yadda ya kamata ku zo kuma mu tattauna da ku a san me aka yi.
To ai wannan duk ba damuwa ba ne, tunda kaga Alhaji ya bar salahu ba za a yi ƙasa a gwiwa ba.
Yauwa, ranka ya daɗe, tunda ana irin wannan ai shi ne ai abin da ya kamata, ranka ya daɗe. In ana irin wannan ba wata matsala, komai za a bari yau, masha Allah, yau ranka ya daɗe. To yanzu abin da nake so da kai, Malam Umar, yauwa, ku je wurin Alhaji ku jira. Ka gane? Saboda yaron nan in ya hito dole sai an yi wasu 'yan cike-cike wanda za a samu komai ya sake.
To ba damuwa, bari mu je sai mu jira.
Masha Allah, Ok, to alhamdulillah.
Za mu jira.
Yanzu Jafar, za mu sallame ka, baka da wani abu a nan yanzu. Ka gane ko? Da danginka suna can suna jiran ka. Ka gane ko? Za mu sallame ka ka tafi. So in ya so da Allah ka kiyaye. Kofur, ina kayan shi?
Yes, sir. Yes, sir. Ga su nan.
Ba shi su.
Ga kayanka ka sa.
Ah! Ya je saboda ɗan uwan shi na can cikin mota suna jiran shi ya isa. Yauwa.
To yana kare, tun yaushe suka kawo kayan nan?
Ai tun jiya suka kawo shi ne mai gida. Baka zo ba ne ba jiya, shi yasa suka aje shi a safe. Amma yanzu gashi sun zo za su taho da shi.
Ka yi kuskure, baka san kowaye ni ba. Ka yi tunanin za ka iya tsere min, ya ka ga wasan? Wasa bai kare ba.